Ta aminta da kai.
Gaskiya ne.
Kuma ina son ka. Kawai babban ƙalubale da nake tattare a gidanmu, babana ba zai yarda ya aura min wanda ba zai bar ni in ci gaba da karatu.
To ke banda abinki, ai in dai maganan karatu ne, na gaya miki ni ba ni da matsala. Tunda kin ga iliminki, ai kamar ilimin ƴaƴana ne da kuma ilimina, ko ba haka ba? Saboda haka in dai wannan ne, ni ba ni da matsala.
To shi kenan, tunda ka amince zan gaya wa abbana, sai ka turo magabatanka da 'yan gidanku.
Kin ga kuma ni ma da na ji daɗin haka.
Haka sai in gaya ma ni na samu mijin aure kawai.
Haka ne, gaskiya ne. To shikenan, ni zan ƙarasa ko?
To shi kenan.
Idan na koma gida zan kira ki.
Ka ce da aka kira ni.
Insha Allah.
A'a Haidar. Sannu da zuwa yau.
Habiba. Ya ne?
Wallahi lafiya ƙalau, ya gida?
Ya gida, ya su mami?
Lafiya ƙalau, ina ta waiting ɗinka, ni ban yi tunanin ma aka zo ba wallahi.
Ke ma kin san da ban sa miki alƙawari ba.
Allah sarki Haidar, ka kawo min littafin nan, wallahi kamar ku ka san note ne da ni sosai.
Ayya, sorry, ko in zan taya ki?
A'a, ni ba sai ka taya ni ba, ka tafi gida ka huta, ni ma in je in ta yin note har in bacci.
Haka ne. Shikenan.
To na gode, ka gaida gida.
Bye bye.
Baba.
Na'am.
Baba, zuciyata ta aminta da shi. Shi ma na san zai yi rayuwa da ni, baba. Yanzu amincewarka nake buƙata, baba, domin ka saka min albarka a cikin rayuwata.
To, amma dai kin san sharaɗi na akan ki cewa duk wanda zai aure ki to fa sai ya bar ki kin ci gaba da yin karatun ki.
Baba, na sanar da shi. Na faɗa mai, ya daɗe da sanin haka.
To shikenan. Sai ki gaya masa ya turo iyayensa.
Iyayensa sun daɗe suna neman goron gayyatar ka. Ni nake ba su wanda ke faɗa mai. Amma tunda aka ci baba za a gaya mai. Suna neman goron gayyatar ka insha Allah.
Ki gaya masa cewa na gayyace su ya turo iyayensa a tattauna a yi magana. Eh, Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka ana.
Baba, bari in je makaranta.
To ba komai, a da lafiya. Allah ya miki albarka. Madalla. Allah sarki, wannan ita ke kaɗai ce ƙwallon ƙwal. Ina alfahari da ki. Kuma ba zan ƙi biya wa zuciyarki abin take so ba in Allah ya yarda. Allah isar mana mai kyau. Amin. A da lafiya. Allah a da lafiya. Allahu akbar.
To ba matsala ƙawa.
To sai gobe, dan Allah ki fito da wuri, na san ki ba kya shiri da wuri, a zo a yi ta jiran ki ba ki fito ba.
Insha Allah kar ku damu, wallahi gobe duk sai na riga ku shirya da su.
Kamar gaske mun da ya gani.
Alaikum salam. Kin ƙaraso? Wallahi tallahi, ai tunda kika ce mu akwai wani muhimmiyar magana shine nace bari in maza maza in zo.
To albishiranka.
Sai kin faɗa.
Abba na ya aminta da maganar auren mu, don haka sai ka faɗa wa iyayenka saboda su zo su tattauna.
Kai, alhamdulillah, wallahi tallahi. Kai, na ji daɗi wallahi.
An sani ba
Alhamdulillah. To ina jin ki.
Ka san abba na idan na yi aure sai na ci gaba da karatu.
To ai ban da abinki, dama na gaya miki in dai karatu ne, duk wani mataki da kike buƙata ni mai ɗaura miki gindi ne wajen ganin kin kai wannan matakin. Ai ƙaruwar mu ce gaba ki, ko ba haka ba ne? To kin gani. Kai, amma na ji daɗin wannan labari sosai wallahi tallahi. Kai, alhamdulillah. Kai na to ya karatun?
Alhamdulillah.
An dawo? To san da zuwa. Ki ce mun komai ba.
Me zan ce?
To ai masoya da yawa a ƙasa hira ne.
A duniyar nan Ina alfahari da kai yanda baka tunani.
Kamar yadda nake alfahari da ke kenan.
Abokina, ya ne? Ba ka wuce ba?
Eh wallahi ban wuce ba.
Mu wuce kawai.
Ba wani rubutu.
Lafiya lau. Ina mahaifinki?
Eh, yana ciki.
Ok, da Allah kira min shi.
Ana sallama da ni.
Good evening, good evening.
Barka dai. A evening.
How are you?
Yallaɓai da kanka, maimakon ka ce ka rubuto min takarda in je har ofis in same ka, yallaɓai da kanka.
Aha, ai abin ne.
Lafiya dai?
To, lafiya amma ba lau ba.
Ita ko dai ba laifi ta a makaranta ba?
In ba ta yi laifi ba, ai kai za ka yi mana laifi.
Subhanallah.
Saboda Allah, yanzu a ce wannan yarinya lokaci guda za a yanke mata karatu. Ai kamata yayi yadda ta fara karatu take da ƙoƙari, take da hazaƙar ɗaukar na ɗaya na ɗaya a makaranta. Ya kamata a ce ta mai da hankali gurin karatun, in ta gama karatun ta yi digiri, ta ƙara digiri, ta ƙara digiri, in auren za a yi ai sai a yi.
Ai yallaɓai, abin da ya sa na ce zan mata aure, sakamakon ina da sharaɗi na a kanta. Duk wanda zai auri 'yar wajena, to sai da muke alƙawari da mai auren ma ya ce zai bata ta ci gaba da karatu.
You are welcome. Welcome. That is good news.
Alhamdulillah, shi sa yawwa.
Eh, that is good news.
To wallahi wannan shi ne dalilin da yasa ba ga ce za a yi aure, amma za ta ci gaba da makaranta Allah ya yarda.
Okay. Saboda mun ka san yawanci duk irin wannan da ban fiye shiga irin wayannan maganganun.
Ina.
In dai na ga yarinya tana makaranta ta ce za ta yi karatu, ko sai dai abin yakan ɓata min rai. Amma kuma ban taɓa bibiyar lamarinsa.
In Allah ya yarda yallaɓai, wannan duk ba ta faru ba. Mun gama da shi da iyayensa, an yi rubutu akan cewa za ta ci gaba da karatu Allah ya yarda. Bijahi Rasulillahi. Kuma ina son abin da ranta yake so na gana ba ta so saboda a samu sukuni. Na gode yallaɓai.
That is good.
A wannan shi dan wannan ne ai Allah ba matsala.
Eh, no problem.
Na gode sosai, madalla madalla, masha Allah, madalla, a sauka lafiya, a sauka lafiya insha Allah, sai gobe in ta zo makaranta.
No problem. No problem. Thank you very good. Thank you. Eh, thank you, thank you. Yawa. You are welcome. Eh, welcome back. Ni da ke ai mun zama ɗaya a makarantar nan, tunda ni ina son in ga mutum yana ƙoƙari a makaranta. Kin ga har da akwai abin da na to miki da shi, wata alawa ce. Daga Saudiya aka taho da ita. Dai bakin ki kawai. Yawwa, kai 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 kai, alhamdulillah. Allah ya miki albarka, ƙara, juya ta da kyau. Kai kai, yar baba, yaya haka? Kai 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 kai, kina da ƙoƙari. Allah miki albarka.
Amin.
Kai kai, karatun nan naki. Ki mai da hankali gurin karatun nan naki. Karatu shine komai a wannan makaranta. Yadda Allah ya yi ki haka, ga kyawu ga karatu. Ai kin ga
Habiba. Wai da Allah, me tsakaninki da principal?
Me ka gani?
Gaskiya abin da kuke ke da principal gaskiya bai dace ba, bai cancanta ba, ba zan ɓoye miki. A matsayinki na ƴa mace, kuma ƙaramar ƴa mace wacce take karatu, bai kamata ba. Na ga kuna aikata wasu abubuwa da ba su kamace ki ba.
Haidar, dakata ka ji. Ba wani abu tsakanina da principal. Ni na ɗauki principal ne a matsayin shugaban makaranta, kuma a matsayin abbana, amma ni ba wai akan wani abu.
Haka yake ce?
Gaskiya na gaya maka.
Habiba.
Na'am, Haidar.
Dalilin zuwa na shi ne, na zo ne don na ba zuciyarki kyauta.
Kyauta?
Yes.
Haidar, wata kyauta za ka bani? Ai ba wata kyauta tsakanina ni da kai, Haidar. Daman da akwai wata kyakkyawar halaƙa da take tsakanina ni da kai bayan ta makaranta, Haidar.
Dakata. Za ki karɓi furen soyayya nan ko ba za ki karɓa ba? Yes or no?
Haidar, zan karɓa.
So da zuciya, so, so da zuciya, 'yan matana, kullum tunaninki, ban so ki bar ni, duk ina da rauni. A soyayya, kar ki sani rauni, rashin ganinki zai sa ni kuka. In ba a bani ke ba, ya zana rayu? Baby, riƙe hannuna. Hasken idaniyata, so da zuciya, kina dina. Oh.
Dalilin da ya sa na ce ku zo, saboda na ga kuna da hazaƙa da kiyayewa a cikin wannan makaranta. To shi ya sa na neme ku domin na ba ku wani assignment, musamman ma dai ku. Ƙoƙarin ku haddace wannan. Yawwa, kuma. Ke da Allah. Kai ya faɗi. Yawwa, ka san cewa duk wanda zai karatu, musamman da akwai wani abun ɓantara, sai ka ji ya fi shiga, ya fi zama a ƙwaƙwalwa. Da Allah kai ku je mana. Ku je ko? Yawwa, a'a. Ku je mana da Allah. Abin da nake so ki fahimta, shi karatu idan akwai abin ɗan taunawa, za ki ga abin ya fi zama a kan mutum sosai. In ma akwai wani abu da baki gane ba, za ki iya zuwa ofis kawai. In ya so sai in ƙoƙarin koya miki da abubuwan da ya kamata. Ba wata matsala ko?
A'a, babu na.
A'a, in akwai matsala ki mun bayani. Kin ga, to shikenan. Yawwa. Lafiya? Menene?
Ba komai.
A to ka ce da komai ɗin, mama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Habiba, dan Allah, dan Annabi ya kamata ki fuskance ni, dan Allah.
Haidar, na fahimci ba dan Allah kake taimako na ba. Haidar, ka fita daga rayuwata dan Allah. Ka fita daga rayuwata, na gaya maka. Me za ka yi min? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka fita daga rayuwata na gaya maka, ka fita daga harkata na gaya maka. Me kake nema a gurina? Daman taimakon da kake min ba dan Allah kake min shi ba.
Habiba, ya kamata ki fuskance ni. Dan Allah nake taimakon ki, dan Allah nake son ki, dan Allah ki fuskance ni, Habiba. Habiba.
Ya kamata ka tausaya ka karɓi soyayyata.
Wannan zancen babu shi a cikin zuciyata. Karatu na sa a gabana, na biyo miki ne mu tafi makaranta. Idan za ki je makaranta, zo mu tafi, domin ni tafiya zan yi.
To shi kenan, mu tafi makaranta.
A'a, ya na ganki a nan, ya baki wuce ba?
Na biyo maka ne don mu tafi makaranta.
Ke da ya kamata in ga mu haɗu a class kuma ya na ganki a nan.
Kai ma ka san ai kai ne dogaro na ko a aji. Kuma gurin zaman mu ɗaya akan desk. Ta ya zan tafi babu kai? Kai ne fa dogaro na kuma kai ma ka sani.
To gaskiya kamata mu ce kin ga mun.
Ka yi
Rose, me ya faru na kana kuka? Me ya faru ne? Ka faɗa min mana? Ba na so in ga kana kuka, so kake nima ne kuka ne? Me ya faru ne? Ka mun bayani man, kukan nan ba shine mafita ba ɗan uwana, ka gaya mun me ya faru. Ka yi haƙuri don Allah, ka daure ka gaya mun me ya faru. Wannan kukan ba shine mafita ba, ka gaya mun me ya faru. Na kana waiwayawa baya, wani abu ne? Ka yi haƙuri, wannan kukan ba shine mafita ba, ka gaya mun me ya faru.
Ina son ki sani cewa saƙon da zan gaya miki a yanzu yana da matuƙar nasaba cikin zuciyarki.
Malam dakata, ni ba wani saƙonka da yake da nasaba a cikin zuciyata. Na fuskanci inda ka dosa, don haka na gode da duk irin alkhairin da kake min, na barka lafiya.
So da zuciya, so da zuciya, ya bi jikina bargo da hanta.
Anti.
Na'am.
Anti, dama muna da ɗan complain.
Menene complain naku?
Anti, dama akwai abin da ake biya a makarantar nan ne da ba ma biya.
Kuna biya mana.
To anti, ni kin ga ranan nan principal ya tara mu ya raba mana da abu. To da ya tashi ita Habiba sai ya haɗa mata har da biskit. Anti, ni ba ma wannan ne ya fi ɓata min rai ba. Wai da ya tashi anti ya buɗe alawa a gaban mu fa. Anti ya sa mata a baki. Ni anti wannan abin shi ya fi ƙona min rai wallahi, ko ba haka ba ne ba ƙawaye?
Haka ne. To gaskiya ku yi haƙuri, za mu samu principal, dole sai an zauna an yi meeting a kai. Wannan abun ai bai dace ba ai.
To shikenan anti, a duba.
Gaskiya ne, za mu ɗau mataki a kai. Ya kun gama fefan ku?
Eh, mun gama.
To ba komai, Allah ya ba da sa'a.
To anti, ki gaida gida, bye bye. Na gode.
So da zuciya, so da zuciya, ya biɗi cikina bargo da hanta.
Abin da isa na tara ku shine bai kamata a ce kana shugaban makarantar nan ba, amma kana yin wasu abubuwan da ba su dace da makarantar nan ba. Tsarin da muka tsara a makarantar nan ya saba da abin da kake yi.
Saboda haka mu abin da muke so, abu doka, abu oda yadda ya kamata, a tsaya a kula da ɗaliban nan. Me tsakaninka da yarinyar nan?
Ta faɗa ma wani abu ne?
Ni kai na tambaya, ni dai ka gaya mu.
Ni ba wani abu da ke tsakanina da ita, illa irin yadda ta mayar da hankali wajen karatunta. Duk abin da ka karanta mata, za ka ga ta yi ƙoƙarin ta haddace shi, ta zo da test ɗin da ka bata yadda kake da buƙata.
To na ji, ke me tsakaninku da shi?
Ni wallahi ba komai tsakanin nan da shi, na ɗauke shi a matsayin shugaban makaranta kuma mahaifina, amma ba komai wallahi sa.
To alhamdulillah. To ni irin wannan abin nake so, irin wannan mu'amalan nake so, a riƙa kulla mu'amala mai kyau tsakanin malamai da ɗalibai. Saboda haka abin da nake so da kai, duk abin da kaga za ka yi wannan, a riƙa yin equal, ana balancing. Abin duk da za ka yi mata kai wa sauran ɗalibai mata, har mazan ma kai musu. Abin da kai wa mata kai wa maza. Ka ji ko? Duk abin da ka san za ka yi musu, to su ma wa'annan kai musu. Wannan shine kawai. Saboda haka ne Yawwa.
Za a kwatanta.
A'a, zan je ministry.
To da lafiya. Za lafiya.
So, so da zuciya. So, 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 so da zuciya. So, so da zuciya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu, ya kake?
Lafiya ƙalau.
Da Allah tambaya nike yi.
Ok, ba damuwa.
Da Allah wani hanya zan bi in ga shugaban makarantar nan, daga ganin kai ɗaliban makarantar nan ne?
Gaskiya ne, ni dan makarantar nan ne. To amma lafiya dai?
A lafiya lau.
Shikenan, ba komai. In miki kwatance, bara in raka ki kawai, ba komai, zo mu je.
Allah kai, na ji daɗi sosai. To mu je. Ta nan ne ko ta?
A ta nan ne, zo mu je.
Okay.
Ban so ki bar ni, duk ina da rauni a soyayya. Kar ki sani rauni, rashin ganin ki zai sani kuka. In ba a bani ke ba, ya zana rayu? Baby, riƙe hannuna. Hasken idaniyata, so da zuciya, kina dina.
Haidar, Haidar, ina so ka fita daga rayuwata. Haidar, ka fita daga rayuwata. In ba haka ba Haidar, Haidar, in ba haka ba, ni zan zama ajalinka.
Habiba, in dai da wannan hukaci zai sa in daina bibiyar rayuwarki, to wallahi ina miki mai albishir cewa kullum a shirye nake da ki zama ajalina, saboda ba zan taɓa barin ki ba, ba zan daina bibiyar ki ba. Soyayyar ki yanzu na fara.
So da zuciya, na so ki dan Allah. So da zuciya, ki so ni dan Allah. Ban so a raba mu, kin ji sarauniyata. In ba a bani ki ba, me ya min saura cikin duniya? So da zuciya, shi nake miki baby.
Ɗan juyo, ina son mai magana da ke. Na san abin da yake cikin ranki. Kina so ki ga ta zama ajalinsa. To ni ma haka nake so ya ga ya zama ajalinta.
So, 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 so da zuciya.
Kai, Alƙur'an ni na ci, wallahi ni na ci wannan.
Ƙarya ne, ƙarya ne.
Na rantse da Allah ni na ci ni. Alƙur'an yana yi na.
Kina ji na? Kin manta maganar da muka yi da ke ne? Na ce ki same ni a ofis. Na jira, na jira ban ganki ba, shine na ce bara in fito in ji lafiya? Kin assignment kike yi ne ko kuma?
Na riga na fahimtar da kai, ka ƙi ka fahimta. Ina ganin mutuncinka, ka ƙi ka gane. Ina baka girman ka, ka ƙi ka gane. Tunda ka ƙi ka fahimta, wannan zai iya zama izina a gare ka. Tunda duk mutuncinka da nake gani, na gaya maka ina ganin mutuncinka, ina ganin mutuncinka, ka ƙi ka gane. To wannan ya zama ishara a tattare da kai. Na gaya maka, ka fita daga rayuwata. Ka fita daga rayuwata.
A makaranta da wuƙa bayan mari.
Ya na ganka a nan, kai da zan ganka a gida.
Ai abin da kika yi akan ido na kika yi. Kuma wallahi kin ci mutuncin aure.
Kar ka ƙara cewa na ci amanar aure.
Kin ci mutuncin aure, na ƙara faɗa.
Aliyu, ni kamara?
Na mare ki.
Kar ka ƙara cewa na ci amanar ka. Saboda ni ban ci amanar ka ba, ko mene dan kai nake yi.
Ya isa haka.
Kwantar da hankalinki yar baba. Na ce ki daina kuka. Aiko duk inda yake yanzu na kira shi na ci masa mutunci. Kwantar da hankalinki yar baba. Na ai ba tire ba ne ba. Ka zo ka samu 'yar mutane ka ci mata mutunci a gida. Dan an baka auren ya? Ali, duk inda kake ka zo, ina neman ka yanzu, ina gida. Eh, ina son ganin ka a gida yanzu yanzu nan. Daman ba komai yasa na ce ka zo ba. Na ga ‘yata ta zo min gida tana kuka. Don haka na ce ka zo ka same ni, me yasa ka da ke ta?
Baba, cin amana ta ta yi. Ta ci amanan aure.
Dan ta ci amana aure sai aka ce ka same ta ka lakaɗa mata duka? Eh, haka addinin me ta dan mana?
Ai haƙuri baba, amma kamawa ta yi.
Ni kaga ba zan saurari komai a gare ka ba. Yanzu abin da zan gaya ma, daga nan zuwa awa 24 ka je kai tunani, ka zo min takardar ƴata.
Saki baba?
Ka saka min ƴata nan da awa 24.
Amma ai baba, yana da kyau a kira ka, a kira ni, a saurari abin da zan faɗa da abin da za ta faɗa. A ji abin da ya faru.
Ban gane in kira kan kira ta ba. Ta zo ta gaya min abin da kai mata. Yanzu kuma ka yadda cewa ka da ke ta. Menene a ciki? Ba wannan alkawarin muka yi da kai ba. Ba mu alkawarin ka ɗaga hannu ka da ke ta ba. Addinin mu ma bai tanadar mana cewa ka ɗaga hannu ka daki matarka ba. Matuƙar cewa ba ta tsallake hurumin da ya kamata a dake ta ba. Ai waje uku ya nuna mana addinin mu ya ce ka kyamace ta da farko, sannan ko kuma kai mata wa'azi, idan bata ji ba ka iya samun ɗan madokin da bai ta karya karya ba ka mata kunni, amma ka mata wannan ɗan iskan dukan ka ce wai ta ci ma amana aure. Na dai gaya ma, Daga nan zuwa awa 24 ina buƙatar na ganka da takardar saki.
Haidar, duk soyayyar da ake a duniya ana yin ta ne bisa yardar zuciyoyi. Amma na ga kai naka zuciyar da kake yi wa bata yadda da kai ba. Haidar kenan. Me zai hana ka karɓi soyayya ta? Ka ga yadda ake soyayya.
Sadiya, kin gama?
Eh, na gama.
To bara ki ji. Duk duniya babu wanda ya san abin da ke cikin zuciyata sai Ubangijin da ya halicce ta.
Haka ne?
Sadiya, ina son ki sani, soyayyarki ba za ta taɓa yin tasiri a cikin zuciyata ba. Habiba, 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 magana nake miki. Habiba, Habiba, magana nake miki, tsaya ki saurare ni, ki ji me zan faɗa miki. Habiba, dakata. Jiyo ki kalle ni, magana nake so mu yi da ke, ki jiyo.
Ina ji, ka faɗi duk abin da aka faɗa, ai kunne yake ji ko ba ido ba. To ina sauraron ka.
Habiba, ki jiyo ki kalle ni, baki san me zan gaya miki ba.
A'a, na ce ka gaya min duk abin da zaka gaya min, ina jin ka. Menene kuma na wani tsaya sai na jiyo? Ba zan iya ba.
Habiba. Habiba, ki dakata ki ji abin da zan gaya miki. Ki tsaya ki ji saƙona.
Ni wallahi ba na son naci, kai kuma Allah ya maka naci kamar bakin kuturu, da haka ba zan iya ba. Tunda na ce maka ba zan iya ba, ka rabu da ni mana.
Habiba, dan Allah, ba dan halina ba, dan Allah ki tsaya ki ji saƙona. Akwai saƙon da zan gaya miki, dan Allah ki tsaya ki saurare ni.
Kanka ake ji.
Wato, to wannan sakamakon ai kai da kanka ya kare. Dama kamar yadda ke bayani a ofis, ashe haka abin yake. To duk wani ummul aba'is da wata fitintunu da wani iskanci da ake a makarantar nan duk laifinka ne.
Dama munafunci ta zo ta yi a kaina kenan.
Aikinta ta yi, ba wani munafunci, aikinta ta yi. Abin da aka sa ta kenan kuma ta yi, kuma ta cika aikinta. Saboda haka duk wannan matsalolin da suke faruwa dama a makarantar nan, dama na yi zargin kamar yadda aka gaya mun tun a baya. Duk kai ne ummul aba'is. Saboda haka sakamakon abin da ka aikata, saboda haka an kafa kwamiti a kanka, za a bincike. Idan aka binciko duk abubuwan da ake zargin ka da su, aka ga haka ne, to hukunci zai tabbata mai tsanani a kanka. Kafin wannan lokacin yanzu ma za mu yanke ma hukunci a gaban bainan nasu.
Labarin ka daɗe. Bai kamata mu yi irin wannan a gaban mutane. Sai mu je ofis ɗinka ko ka kira ni in zo gida.
Kaga da ƙofar makaranta, da bakin makaranta, da premises na makaranta, da ajin makaranta, da ofis ɗin makaranta, da ban ɗakin makaranta, da a ƙarƙashin mulki na yake. Ina da iko in yanke hukunci, in yi abin, in zartar da abin da zan zarta a ko ina ne.
Gaskiya ne.
A yi haƙuri dai.
A'a, yanzu abin da za a yi, ba za mu kore ka ba, amma za mu dakatar da kai zuwa wani lokaci. Mun dakatar da kai zuwa wani lokaci har sai kwamiti ya gama bincike a kanka. Sai mun kira EFCC sun gama bincike a kanka. Idan EFCC sun gama da NCC sun gama bincike a kanka, sannan sai mu tura ka.
Ni fa ba fa abin da nake musu, illa ni nake koya musu wani zubin ma in za su yi sata au in za su yi aiki.
Aka faɗa. Hukumar tace malamai za mu kai ka, ka faɗa. Za mu kai ka hukumar tace malamai.
Ni fa nake taimaka musu gurin ayyukan gabatar da
Da iskanci ba, sai mun neme ka.
Ba ki dai munafuka ce.
Je ka na ce ma.
Wallahi munafuka. Dama wannan zuwan ta ba alheri ba ne. Tunda na ganta gaba na yake faɗuwa.
Zan kira security su tafi da kai.
Ranka ya daɗe, dan Allah taimaka.
Je ka to, je ka, sai mun neme ka.
Dan Allah ranka ya daɗe. Ina da bashi shika da yawa a kai.
A ma yanzu karatu na gaba, abu na gaba da zamu yi shine ina son duk sanda kuka ji wata matsala, za ka fita ne ko ba za ka fita ba? To saboda haka ina kofas, zo kofas. Kofas, wannan aikin da kika yi Kin burge ni kuma Allah ya miki albarka, Allah ya sa ki dore kuma Allah ya ƙara miki muƙami matsayi. Zan sa miki hannu wannan 100%. Sannan daga yanzu ke ce za ki maye gurbin wannan shugaban makaranta, ke ce shugaban makaranta. Yawwa, wannan shine. Yawwa. To a na yi religion ɗin kwa iya tafiya.
Godiya muke.
Kwa iya tafiya. Madalla. A ƙofa tsaya, ai muna da magana da ke. Ku je malama, ba komai. Ku je, ku je anti, ba komai anti. Ina da magana da kofas.
Wuƙa kawai za ka.
Ke, billahi lazi na baki awa 24 da ki fito ki ƙaryata kanki ga shugaban makaranta, ki gaya mai cewa duk rubuce-rubucen nan da kika yi a kaina ƙarya ne. In kuma ba haka ba, kin ga wannan? Wallahi azim ƙarya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba, ƙarya ne. Kai! Tab! Yau, wa? Tsohon principal, ba ku da kunya ne? Da Allah ina Fa'iza?
Fa'iza ai yau kwanan ta uku tana.
A ku dakata da Allah, dakata. Ina Fa'iza?
Yau Fa'iza kwananta 3 tana gida ba ta da lafiya rangaranga.
Kwana 3?
So da zuciya, so da zuciya, ya bi da jikina, bargo da hanta. So, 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 so da zuciya. So, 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 so da zuciya. So, so da zuciya. So, so da zuciya. Matana kullum tunaninki ban so ki bar ni, duk na da rauni a soyayya. Kar ki sani hauni, rashin ganinki zai sani kuka. In ba a bani ke ba, ya zana rayu. Baby, riƙe hannuna. Hasken idaniyata, so da zuciya, kina rina. Oh, ah, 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 ah. So, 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 so da zuciya. So, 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 so da zuciya. So da zuciya, na so ki dan Allah. So da zuciya, ki so ni dan Allah. Ban so a raba mu, kin ji sarauniyata. In Ba a bani ke ba, me ya min saura cikin duniya? So da zuciya shi nake miki baby. So da zuciya shi nake miki baby. Ah, ah. So da zuciya. So, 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 so da zuciya.